Yasa yanzu bayan na yi magana akan wancan maganin, zan ba da nambobin da in matsala mutum yake da shi, kawai kira ya faɗi matsalar shi, kawai a bashi magani, an wuce gun. Na farko, a nemi zuma. A nemi me? Zuma da tafarnuwa. Ka kwaɓa zuma da tafarnuwan. Zuman aƙalla, ana jina? In kana da hali ka samu goran faro. Goran me? Wallahi kar ka kira ni ka tambayan goran me. Na ce goran me? Faro ƙarami. Ba ni wannan. Mutane na ga sai ana muku abun ma dalla dalla, kamar wannan goran faron, zuma mai kyau. An gane? Ba ni ɗaya kofin, akramakallah. A samu kaman gwangwamin, ba an san gwangwamin Nescafe ba? An san gwangwamin Nescafe? Gwangwamin me? Wallahi kar ka bugo waya ka ce min gwangwamin Peak Milk fa. Ina ji ma zan kashe. Ba zan zo in ta research ina gaya muku fa'ida abu kuma ta ɓata min lokaci ba. Na faɗa a nan kuma ku yi ta kira na a gida. Na rantse har ƙarfe 2n dare ake kira na. Ni ban iya kashe wayata ba. Wallahi akwai masu kira na ƙarfe 3. Me haka? Ni fa ba a masallaci nake kwana ba. Yawwa, kwana na a gida da matata ya fi wanda ya kwana a masallaci goro bashi da mata, wallahi tallahi, in ji Annabi. Duk mai matan da ya kwana a gida da matarsa lami lafiya ya fi goron da ya zo ya kwana yana ƙiyamun laili a masallaci samun lada. Ka ji ko? Goro, Allah ya sa aran ma na ba goro ba ne. Na gode wa Allah. Gwangwamin Nescafe cikinsa, rabinsa kai na garin tafarnuwa, rabin gwangwamin Nescafe na garin tafarnuwa, zuma kaman wannan sai ka ɗan rage shi. Ko kuma ka samu wani container ka juye zuman, sai ka zuba tafarnuwan, sai ka gauraya shi, sai ka samu in zai koma ciki sai ka mai da shi. Kaga wannan marfin, kowa ya kalla. Wannan marfin kama haka, daga yaron da yake da shekara 2 zuwa shekara 6, za na ba shi cikinsa ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare. Za ka ga yadda zai na haddace abubuwa shafili. An gane? Idan babba ne, cikin wannan marfin biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare. Me da me na ce a haɗa? Zuma da me? Saura ka ce min zuma kuma da garin ɗorawa, in ji ka, wallahi tallahi, in ji mutum. Na rantse da Allah, kana fara faɗa ma wallahi zan ɗaga, zan kashe. Ka ji fa wani fa tsabar samun daman ma ya kira waya na wani ɗaga. Yau malam da Allah da in za a soya shi za a saka gishiri, kar ka saka. Ka ji fa abun da aka ce maka a yi farfesu a ci da daɗi wa, in ka baka saka gishiri ba zai yi daɗi? In ba samu gwangwamin Nescafe ba, sai amfani da gwangwamin Peak Milk rabi. Gwangwamin Peak Milk me? Rabi. An ji? Allah ya sa wani ya bugo min waya ce mini, da Allah malam ya ake haɗa? Na ce maka yana wanke ƙwaƙwalwa tas. Ƙwaƙwalwa za ka ji ta tayi sakwaikwai. In baka samun bacci, za ka na bacci mai daɗi. Yara za ga an kai su islamiyya suna haddace abu da wuri. Duk wanda ake bashi haka zai wahala ya shekara yana haddan Qur'ani.
Malam, babba ko nawa zai shiga?
Babban yanzu dan Allah ban faɗi na babba ba? Na babba na ce marfin nan biyu da safe. Wallahi na faɗa, ai riba za a ji. Malaminu, don Allah ban faɗa ba? Na ce wannan cikinsa biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare, ko ba haka ba ne? Yaro ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya me? Ɗaya da dare. Kuma bari ku ji wani abu, yana da wata fa'ida ma in kana da mata, amma ba zan faɗa ba. Yawwa. Masu mata kun more wallahi, za ku sake samun wata fa'idar kuma yau ma. An ji ko? Allah taimake mu gaba ɗaya. Sai wata aya.